A yanzu haka dai Umar Bush tare da Sadiq sun tashi inda suka shilla zuwa jihar Lagos, inda suka samu gayyata daga babban mawaƙin kudancin Najeriya wato Davido. Kamar yadda kuke gani nan dai a cikin private jet ne da ya aiko musu domin su halarci bikin ɗaurin auren nasa. Wannan ɗaurin aure da za a yi na Davido da kuma Chioma. Sai dai iya mutanen da aka gayyata ko iya 'yan kudancin Najeriya sanannu mawaƙa masu kuɗaɗe ba su samu katin gayyatar da Umar Bush ya samu ba. Bayan katin gayyata, kamar yadda kuke gani, wannan jirgi na musamman ne wanda ake kira da private jet, wanda aka aiko shi har zuwa jihar Kano ya ɗauki Umar Bush da kuma Sadiq ya kai su wajen wannan ɗaurin aure. A yayin da suka halarci wannan bikin ɗaurin aure sun sauka da daddare. Ga dai kulob da aka ce su shiga su ɗan shakata kafin a fara bukukuwan ɗaurin aure. Kamar yadda kuke kallo nan dai Umar Bush ne da Sadiq a cikin wani kulob da aka saukar da su domin su ɗan shakata su ɗan shaye abin da ake sha kafin su halarci wannan gagarumin biki na fitaccen mawaƙi wato Davido da Chioma. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu kawo muku ƙarashin abubuwan da ke wakana a wajen wannan biki na Chioma da Davido.